Bismillahirrahmanirrahim. Tarik, kashi na uku. Bai jira komai ba ya yanke shawarar shiga mota ya tada, a lokaci guda ya ɗauki hanyar Kaduna, a cewarsa zai yi ƙoƙarin dawowa a gobe kafin lokacin taron nasu. Wannan maganar ba ta da ‘'yar uwa Khalid, kai ka fi kowa sanin wane ne ni a garin nan, a kan me zan ɗauki wannan abun kunyar in kai shi kotu? Ka tuna ni fa ɗan siyasa ne, mai jama'a, wanda ba shi da lokacin kansa, balle kuma lokacin da zan ɓatar wurin sauraron shari'a. Don haka na haɗa ka da Allah tun muna shaida juna, ka fitar da kanka daga wannan maganar. Su kuma duk wanda ya yi ma Tarik wannan abun su je, za su haɗu da daidai su da izinin Allah. Alhaji Badaru ya koro bayanin bayan ya zayyana masa komai da aka yi lokacin da ya iso asibitin da misalin kusan ƙarfe 1 na dare. Cikin ƙunar rai ya ɗago yana dubansa, tabbas iyakar gaskiyar abin da ke zuciyar Alhajin kenan. Hakan ya ƙara jefa tausayin Tarik a ƙasar tashi zuciyar. Ya daure a tsanake ya fara magana. Haba yaya, wace irin magana kake yi haka don Allah? Yaron nan fa kai ka haife shi, shi ne baka da lokacin da zaka ɓata wurin sauraron shari'arsa? Then fine, ni zan tsaya ma Tarik a matsayin uba, zan kuma tabbatar da an gurfanar da duk wanda ya lalata rayuwarsa a gaban kuliya. I promise. Ya miƙe da zummar shigewa ɗakin, yayin da Alhaji Badaru ya yi gaggawar dakatar da shi ta hanyar faɗin, Tarik dai ni na haife shi Khalid, baka isa ka canja ma tuwo suna ba, ka sani. Maganar kotu babu ita, Allah ya kawo police ɗin a gabanka zan faɗa musu. Tunda al'amarin nan ya faru Khalid bai taɓa jin duniya ta juya masa ba irin yanzu. A zuciyarsa yana son ya gano ajin da ya kamata ya saka ɗan uwan nasa da matarsa, sai dai ya kasa ganowa. Su wasu irin mutane ne? Ya tambayi zuciyarsa. Ba tare da ya samu amsa ba ya share hawayen da suka zubo masa. Ya juya ya fuskanci Alhaji Badaru da idanunsa da suka canja launi matuƙa yana faɗin, ko da duk wani abu da na mallaka a wannan duniyar zai ƙare, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba har sai na tabbatar da na jefa mutanen da suka jefa Tarik a halin baƙin cikin da yake ciki a kurkukun azaba. Sai na shaida ma duniya ko waɗanne irin iyaye ne ku, sai kuma na tabbatar ma duniya cewa Tarik yana da gata kamar kowanne ɗa a doron ƙasa. Ka yi haƙuri yaya. Bai tsaya sauraron sa ba ya juya ya shiga ciki. Alhajin ya miƙe cikin ɓacin rai ya bi bayansa, yana nuna shi da hannu yana faɗin, baka isa ba Khalid, ni da iyalina har kai zaka zo ka koya min yadda zan tafiyar da su, kai ɗin wane ne? In ce daga ƙanina baka kau ba, to a hirɗinka wallahi, ka tsaya matsayinka tun ban yi maka iyaka da gidana ba baki ɗaya. Shiru kawai Khalid ya yi, zuciyarsa na harbawa cikin sauri, sanadiyyar maganganun da suke cin zuciyar tasa, amma haka ya daure, shi a yanzu ba shi da burin da ya wuce a ce Tarik ya furta wani abu ma 'yan sanda, ko da kalma ɗaya ce. A daren ranar duk asibitin suka kwana har Alhaji Badaru, illa Muki da tun da rana ya tafi, bai ƙara dawowa ba. A cewar iyayen dole su dakatar da 'yan sandan daga binciken da suke shirin farawa tun ba a je ko ina ba. Ƙarar wayar Alhaji Badaru ne ya katse shirin da ɗakin ya ɗauka bayan gama sallar asubahinsu. Ya miƙe da salati yana shafe ido, kasancewar baccin da ya ɗan kwashe shi a kan abin sallarsa. A karo guda ya ɗaga wayar yana faɗin, barka da asuba ciyaman. Shiru yayi yana sauraron wayar yana mai jinjina kai da ambaton, eh ina sauraron ka. Kafin daga bisani ya masa sallama ya ƙara da cewar zan san abin yi insha Allahu. Daga haka ya tashi ya isa gadon da Tarik ke kwance, yana mai ƙare masa kallo. Bacci yake mai cike da firgici. Ganin yadda yake sauke ajiyar zuciya lokaci zuwa lokaci, amma haka ya juya ya ɗauki babbar rigarsa, ya cire kuɗi ya miƙa ma Hajja Fati, sa'ad da ya fara takawa yana faɗin, ki tabbatar kin sanar da police abin da na so faɗa musu, dan ni yanzu wanka kawai zan yi in wuce Abuja, ƙarfe 9 ma a can nake son ta yi min. Na san a rina, a cewar zuciyar Khalid, tare da kau da kai daga dubansu, yana mai ci gaba da lazuminsa.
Haka Hajja Fati ta fara masifar tafiyar Alhajin, amma ko a kwalar rigarsa, a cewarsa in bai fita ya nemo ba da wanne za ta samu na taƙama da tunƙaho a cikin mata. Girgiza kai ta yi a ƙasar zuciyarta tana jin wani ƙullutun baƙin ciki ya tokare ta, amma ba ta da yadda ta iya. Haka suka saba rayuwarsu ba tare da sun kula da halin da yaransu ke ciki ba, sai dai wani ɓangaren na zuciyarta na tsananta ganin rashin kyautuwar abin da Alhajin ke shirin yi. A ce ɗanka na cikinka yana kwance bai san a wace duniyar yake ciki ba, ka sa ƙafa ka tafi yawon siyasa, ai ko ba don wannan ba, ka taimaka ka tsaya don ganin sun dakatar da Khalid daga tonon asirin da yake shirin yi musu. Maganganun da ta riƙa saƙowa a cikin ranta kenan, sai dai ko da ta dawo daga dogon nazarin da ta tsunduma, Alhaji Badaru ya daɗe da yi ma motarsa wuta ya bar harabar asibitin. Jugum suka yi babu mai cewa komai, har lokacin da su Zulaiha suka shigo domin kawo musu abin kari. A sannan ne wayar Hajja Fati ta yi ƙara, ta ɗauka tana mai fara magana ba tare da ta mai da kai ga Zulaiha da Asabe da suka shigo ba. Da alama aminiyarta Hajiya Maryam ce ta kira, jin yadda suke firar tasu mai cike da salon magana illa daga ƙarshe da ta ce, "Bari zan zo sai mu dawo asibitin tare." Ta miƙe tana duban Asabe, "Mu je ki koma gida, ita Zulaiha ta zauna a nan, zan ɗan fita in je in dawo." Bata dubi sashen da Khalid yake ba ta miƙe ta fice, Asabe na bin ta a baya. Fitarta da kamar mintuna 20 polisawa guda biyu suka turo ƙofar ɗakin suka shigo. A lokacin Tarik ya farka yana zaune yana shan shayi. Khalid na daga kishingiɗe saman doguwar kujera, yayin da Zulaiha ta fita tana ansa wayar masoyinta. Ganin da Tarik ya yi musu ne ya yi sanadiyyar sakin kofin shayin da ke hannunsa. Ya saki ƙara mai ɗan sauti wanda ya sanya Khalid isa gare shi cikin gaggawa. "Be careful Tarik, garin ya ka zubar da tea a jikinka?" "Yaya dai Tarik? Ko ba ka son ganin mu ne?" Cewar Inspector Khamis, bayan ya zauna a kujerar da ke ajiye gaban gadon Tarik. Shiru ya yi bai tanka masa ba, yayin da suka fara jifarsa da tambayoyin da sam tunaninsa ba zai iya ɗauka ba. "Me ya faru da kai a daren jiya? Za ka iya tuna su wa ka gani a lokacin da mamanka ta aike ka?" Haka suka ƙaraci surutunsu, amma banda tsoro da firgici babu komai da ya bayyana a fuskar Tarik. Haka suka fito, Khalid na biye da su har zuwa ƙofar ɗakin. "Ina ga za mu bar binciken nan har zuwa lokacin da yaron nan zai samu sauƙi. Na lura he is not ready to talk. Maybe idan kun koma gida." Inspector Khamis ya yi maganar yana mai sosa gefen wuyansa yana fuskantar Khalid. "No please, ka san yadda rape victims suke, very traumatized. Ku daure mu samu ya yi magana a nan domin mu kafa hujja da maganarsa, saboda na ga alamu iyayensa na son su rufe maganar, abin da ni kuma ba zan iya zuba idanu ina kallo ba kenan. Da taimakon ku ne zan iya ƙwato masa haƙƙinsa da aka ɗauka. Please, ka yi haƙuri da yanayinsa, ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka." Tsoro da firgicin da ke ziyartar zukatansu ba zai taɓa barinsu su yi magana cikin kwanciyar hankali ba. "Ka taimake ni domin Allah, officer." Kallonsa Khamis yake cike da tausayawa, hakan ya sa ya ci alwashin yin sassauci ma Tarik. Ma'ana ya gangaro daga yanayinsu na zafi-zafi zuwa sanyi da rarrashi ko don ya taimaki rayuwar yaron. "Kar ka damu, za mu dawo zuwa wani lokaci insha Allahu. Thank you officer, Allah ya ƙara girma." Suka sha hannu sannan ya koma ciki zuciyarsa a dagule, gaba ɗaya lissafinsa ya gama kwancewa. Ganin su biyu ne a ɗakin ya sa ya cire wayarsa ya danna recording kafin ya zauna a gefen Tarik yana mai kama hannunsa, fuskarsa ɗauke da murmushi, idanunsa da suka faffaɗa ya ɗago yana duban Khalid. Fuskarsa ta ƙara haske, haka zalika ramar da ya yi ta kwana biyu sai ya zamana tamkar an ƙara masa kyawu. "Ina fatan ba ka jin ciwo a ko'ina." Shiru ya yi kawai domin azabar da yake ji a mazaunansa ba zai iya fayyace ta ba, yayin da Khalid ya kuma jifarsa da tambayar, "Wai baka sanar da ni abin da ya faru da kai ba bayan fitarka gida, su waye suka dake ka?" Hawaye ne suka silalo daga gefen idanunsa, cikin muryar da ta fi kama da ta masu raɗa ya ce, "Ban san su ba uncle." Sai kuma ya fashe da wani irin zazzafan kukan da ya sanya kumatun Khalid jiƙewa da nashi ruwan hawayen. "Shikenan, ya isa haka yarona," ya faɗa yana mai zubar da hawaye, a lokaci guda yana murmushin da yake son kwantar ma Tarik da nashi hankalin. Ya juya cikin dabara ya kashe recording ɗin da ya yi, kafin ya gyara filo ya kwantar da Tarik. Wasa-wasa sai da 'yan sanda suka jera kwana 3 suna zarya asibitin, duk da artabun da suke sha da Hajja Fati kan ba za su yi magana da yaronta ba. Hakan bai sa sun dakata da zuwa a kowace rana ba, har kuma inda yau take.
Babu Alhaji, babu labarinsa. Muhimman tarurrukansa sun sha masa kai fiye da tunanin mai tunani. Babban abin da ke ɗaga hankalin 'yan sandan bai wuce yadda za su ɓata lokaci suna jera tambayoyi ma Tarik ba, amma cikin ikon Allah ya kasa fuskantar su, balle su saka ran samun ko da ƙalilan ne daga amsar tambayoyin nasu. Yau ma kamar kullum suka shigo ɗakin da sallama. Cikin sa'a babu kowa sai Khalid da ke kishingiɗe yana duba wata fashion magazine da ma'aikatan asibitin sukan ajiye a ɗakunan majinyatan. Inspector Khamis tare da abokin aikinsa mai suna Sergeant Buba suka iso tare da miƙa hannu wa Khalid. Bayan 'yar gajeruwar gaisuwa suka nemi wuri suka zauna a gefensa. Daga bisani Khamis ya miƙe da murmushi ya isa ga Tarik, yana mai dubansa cikin tausayawa. Kasancewar har zuwa wannan lokacin hankalin yaron baya tare da shi, hakan ya ƙara ƙaimi ainun. A zuciyar Khamis na son samun wani ƙwaƙƙwaran abu wanda za su iya aika shi ga Ministry of Justice, yayin da ta ɓangaren Tarik ganin kallon da Khamis ke masa ya sanya shi gaggawar rintsa ido. Ko alama baya son ganin mutanen nan, uwa uba baya ƙaunar tambayoyin da suke tsare shi da su, domin kuwa ba sa ƙaransa da komai face fami da suke yi wa zuciyarsa na abubuwan da suka faru da shi da rayuwarsa. Zama Khamis ya yi yana mai faɗaɗa murmushinsa, domin a cewarsa yau duk yadda za a yi sai Tarik ɗin ya sanar masa da ko da kaɗan ne daga abin da ya wakana a ranar da aka kawo shi asibiti. Hannunsa ya kama yana ɗan shafawa a hankali yana faɗin, "Tarik, ya jikin naka?" Ido ya zura masa yana kallonsa, sannan a hankali ya fara zare hannunsa daga nasa, daga bisani ya juya masa baya. "Haba abokina, wai ko baka son abotar da ni ne? Kullum fa sai na zo, amma ko kallo na baka yi. Haba Tarik, kalli nan ka ga." Khamis ya faɗa lokacin da ya zagaye gabansa ta ɗayan ɓangaren da ya mayar da kansa. Ya yi maganar da leɓɓansa ƙunshe da murmushi, yana mai ɗaga farar ledar Mr. Biggs mai ɗauke da burger da shawarma, waɗanda Khalid ya shaida masa sun kasance ababen so a wurin Tarik ɗin. Shiru ya yi yana dubansa, sai dai tsananin tsoron da ke cikin zuciyarsa ba zai taɓa bari ya sanar da su abin da suke son sani ba. Ya rintsa ido yana son kaucewa tunanin da ke kawo farmaki a zuciyarsa, inda ya tsinkayi muryar Khamis da ke miƙa masa shawarma yana faɗin, "Za ka iya tuna abin da ya faru ranar Laraba bayan kun dawo daga makaranta?" A take hotunan abubuwan da suka wakana a ranar suka dinga sintiri cikin kwanyar kansa. A lokaci guda ya saki wani irin kuka wanda sautinsa baya fita sosai, yana jin tamkar tasa ta ƙare a wannan duniyar. Tsananin tausayinsa ne ya kai ziyara a zuciyar Khamis. Ya tabbata haka duk wani bil'adama da ya tsinci kansa a yanayin da Tarik ke ciki yake ji, haka yaron da aka yi wa fyaɗe yake ji. Waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, haka ake dasa musu baƙin ciki, tsoro da firgici a ƙasan zukatansu. Wasu daga nan shi kenan sai su koma wasu mutane na daban sanadiyyar ɗaukewar walwalarsu, yayin da wasu kuma hakan ne ke yin sanadin buɗe hanyar lalacewarsu. Mai zai sa ba zai taimaki mutane irin Tarik masu buƙatar taimako ba? Me yasa iyayensa ke son ɓoye wannan mummunan al'amarin da yake barazana da hankalin da tunanin yaronsu? Dole su samu hanyar da Tarik zai yi magana, ko don a yi komai a gama cikin ƙanƙanin lokaci. Surutan da ya riƙa yi a ƙasan zuciyarsa kenan. Daga bisani ya kama hannunsa yana mai bubbuga bayansa, cikin sigar lallashi ya fara magana. "Kada ka ji tsoro Tarik, babu wanda zai ƙara yi maka abin da aka yi maka. Ni zan tsaya maka, ga Uncle Khalid shi ma zai tsaya maka. Za mu kama duk wanda ya yi wannan abun, zan kai shi gaban alƙali ya bi maka haƙƙinka. A yanzu taimako ɗaya za ka mana, ka faɗa mana ko da kaɗan ne daga abin da ka sani, ka ji?" Wannan bai sa Tarik ya tsagaita da kukansa ba, haka Khamis ya ci gaba da magana cike da lallashi, amma sai ya zamana tamkar yana ingiza zuciyar Tarik ɗin ne. A ƙarshe suka fito jiki babu kuzari, zuciyarsa babu daɗi, yana jin kamar babu nasara a abun nasu. Haƙuri dai Khalid ya ƙara ba su, yana mai jaddada masa zai ci gaba da bashi tasa gudunmawar har zuwa yadda hali ya yi. Suka masa sallama suka kama gabansu. A gaba ɗaya wunin ranar al'amarin Tarik jagulewa ya yi, ga shi dai a zuciyarsa yana son sanar da 'yan sandan amsar tambayoyinsu, sai dai idan ya tuna azabar da ya sha a hannun mutanen da suka keta haddinsa sai ya kasa, ya ji tamkar za su ruɓanya masa ne a wacce suka masa a baya. Haka Khalid ya yi ta faman lallashi, haka kuma Tarik ɗin ya ƙi yarda Ko nan da can ya matsa, ya kama hannunsa ya maƙale yana sauke ajiyar zuciya. Har dare suka wuni, sai wurin 11 sannan bacci ya sace shi. A gefensa Khalid ya kishingiɗa, shi ma bacci mai nauyi ya yi awon gaba da shi. Ku yi haƙuri don Allah, ku yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. Muryar Tarik cikin tsananin kuka yake magana yana jujjuya kansa. Ko'ina a jikinsa mazari yake yi. Ya kama hannun Khalid ya riƙe, baya da niyyar sakinsa. A hankali ya farka yana dubansa. Bai yi wata ba ya zare wayarsa ya danna recording yana ambaton wasu kalmomi masu kama da sunayen mutane. Ya ɗauki kusan minti 5 cikin wannan hali kafin ya saki kuka mai ƙarfi wanda ya sanya Khalid rungume shi yana zubar da hawayen shi ma. Ya kashe recording ɗin ya jefa wayar aljihu. Misalin 8 da wani abu na safiyar washegari, su Hajja Fati suka shigo ita da Zulaiha. Har suka zauna amma bai ga Muki ba, yau kusan kwana 3 kenan rabon da ƙafarsa ta taka asibitin. Ba tare da ya tambaye su dalilin da ya hana shi zuwa ba ya miƙe, dama Allah Allah yake su zo, domin ya samu hanyar fita zuwa ofishin 'yan sanda. A tsaitsaye suka gaisa da Hajja Fati ya wuce tana mai bin sa da kallon tuhuma, a zuciyarta bata aminta da fitarsa ba da sassafen nan. Haka suka shiga suka zauna jigum, kasancewar har a lokacin Tarik bai farka ba. Yana fita inda ya fakin motarsa ya isa. Tunda suka zo asibitin yau ce rana ta farko da zai fita. Kayan sawarsa ma a boot ɗin motarsa suke. Dama tunda ya je gidan bai fitar da su ba. Ya shiga ya ɗauki hanya, zuciyarsa na azazzalarsa yana roƙon Allah ya sa ƙarshen wahalarsu kenan. A daidai junction ya ga mai sayar da kati, ya miƙa masa 1000 ya bashi kafin a basu hannu su wuce. Ba tare da ya duba kujerar da ke gefensa ba ya ajiye katin da canjin da aka bashi. A karo guda aka basu hannu. Ya fisgi motar cikin 'yan daƙiƙu ya iso ofishin 'yan sandan. Cikin rashin sa'a Inspector Khamis bai kai ga isowa ba, hakan ya sa ya koma cikin motar da zummar ɗaukar katin da ya siya ya loda, domin ya kira shi a waya. Cak idanunsa suka tsaya kan mafula da ke ajiye a kujerar gefensa. Yana kallonta yana son tuna inda ya santa. "Oh Allah," ya faɗa a bayyane yana mai loda katin cikin gaggawa. Ya kira Khamis wanda ya shaida masa yana gab da station ɗin. Hamdala ya dinga yi a cewarsa wannan mafula ma wata hujja ce. Matsawar aka kama mutanen da Tarik ya dinga kira cikin baccinsa, a wani ɓangaren yana tunanin tamkar ma ya taɓa ganin wani da mafula ɗaure a wuyansa. A hasashen zuciyarsa ma a nan kusa-kusa yake tunanin wanda ya taɓa gani da ita. Wane ne Mubi? Ya tambaya yana duban Khalid wanda shi ma tambayar da ke yawo a cikin kansa kenan. Shi ne sunan da Tarik ya dinga kira a jiya a cikin baccinsa. Na ji fa, shin baka san shi ba ne? Ya yi maganar yana mai ƙara sauraron recording ɗin. To ni me na yi muku? Don Allah Mubi ku yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba, ni gida zan je, ku sake ni don Allah. Mubi ka ce ya sake ni, wayyo Allah na. Muryar Tarik cikin ƙaraji take fita daga sifikar wayar. Ya kashe kafin ya maida hankalinsa ga Khalid. Duk da kasancewar wannan recording ɗin a matsayin hujja mai ƙwari, ina mai tabbatar maka da ba a kowane police ba ne zai yi considering ɗinsa. Ina fatan ka san da wannan. Na sani Inspector, amma ina kyautata zatona a kanka. Na tabbata za ka fita zakka a cikin 'yan sandan ƙasar nan. Haka kuma wannan zai wanke ku daga zargin da jama'a ke muku kan ba ku son yin aikinku. Zai kuma sa mutane su daina yi muku kuɗin goro. Murmushi Khamis ya yi. Murmushi Khamis ya yi, tabbas akwai ɓata garin ma'aikatan da sukan ja musu zagi daga bakin al'umma, amma ya ci alwashin a kan wannan case ɗin zai shayar da dubban mutane mamaki, zai kuma tabbatar ma duniya cewa ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. I will try my possible best, Khalid. Da ikon Allah sai na gano wanda suka yi aikin nan, ba don komai ba sai don ina jin Tarik tamkar ƙanina, ko kuma in ce ɗana da na haifa a cikin cikina. Na gode, na gode Inspector. Har ban san da bakin da zan yi maka godiya ba wallahi. Allah ya ƙara ɗaukaka ka, Allah ya sa a dinga samun jami'an 'yan sanda da za su yi koyi da halayyarka. Murmushi ya ƙara da cewar duk koma menene wannan to Tarik ya san shi, tunda har ka ji ya ambaci sunansa, amma ka bari zan shiga unguwar da kaina domin gudanar da bincike. Allah ya taimaka, Na manta, ga wannan. Ya miƙa masa mafular da ya ɗauko daga motarsa, ya ansa yana dubawa Ya ce, "Wannan fa?" Abin da na samu ɗaure da idanunsa kenan, na ga ya yi kama da abin amfani. Ina ji a zuciyata kamar na taɓa ganin wani da shi ma. Amma me yasa baka gabatar da shi ba tun farkon zuwan mu asibiti? Na manta da shi ne kwata-kwata, sai yanzu da na zo nan ne na gan shi a seat ɗin motata kafin na tuna. Babu laifi, amma ka yi tunanin ko ka san mamallakin abun. Godiya ya yi masa sannan ya tura masa recording ɗin a tashi wayar, kafin ya fita da zuciyarsa duk a hargitse, yana ayyana tabbas ya taɓa jin sunan Mubi, sai dai ya kasa tuna inda ya san shi. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba.